إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsanihi, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Alhamis, wadda ta ke 9 ga watan 9, watan Ramadan na shekarar hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi shekara 1447, daidai yake da 26 ga watan biyu miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Na ga tunda an ɗanci lokaci, kawai za mu yi tsokaci akan takardu guda biyu. Duka tambaya ne. Ɗaya shekaran jiya aka yi kan maganan meye ingancin hadisin da ake yadawa cewa idan Ramadan ya zo annabi ya yi umarni a nemi yafiya ga 'yan uwa da abokan arziki da abokan zama da sauransu. To har na ɗan yi ɗan bayani game da general zama da zamantakewa na 'yan uwa da sauransu, amma dai takamaimai akan shi hadisin sai na ce zan duba insha Allah. To kuma alhamdulillah, kaman yadda na duba hadisin, yana daga cikin asari masu ƙwari na ayyukan sahabbai wanda suna yin haka. Yana daga cikin galibi ayyukan sahabbai aka ce abu asari ne, to ana la'akari da su sahabban nan cewa sun kwaikwayo abun ne, sun tsokato shi ko sun samo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suke yi. Musamman sahabbai wanda suke ma'abota ilimi, wanda za ka ga sai su yi wani aiki kai tsaye ba su ce hadisi ba ne ba, amma copyright ne na wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko hani. Don haka abin da yana da asali, yana da asali kuma yana da inganci. Wa in kana ba hadisi ba ne kai tsaye, asali ne. Sannan sai tambaya ta jiya wadda muka tattauna ta, ita ma wannan baiwa Allah da nace a yi mata addu'a, to ashe wato akwai yar damuwa cikin takardar, ban karance duka ba, cewa shi wannan saurayin nata shekara 5 yana neman ta aure, kuma tana ta zaman jiran shi, shi ma yana zaman jiran Allah ya bashi hali, in ya samu hali za a yi aure. To ya samu halin, kawai sai ya tsallaka, kuma ya samu hali sai ta da mata alkawari, sai ya nufi wata. To ta ce idan alkhairi ne mu sa ta cikin addu'a, Allah ta'ala ya sa ya dawo, idan ba alkhairi ba ne ba kuma Allah ya bata mafi alkhairi. To dan tsokaci akan irin wannan abubuwan, gaskiya ya kamata mazaje su lura. Wallahi suna saka waɗansu mata cikin hali na ƙaƙanikayi, ba kuma tare da sun damu ba ko kaɗan. Ba daidai ba ne ba. Baka tashi aure ba kai ta neme nemen aure, za ka fasara kanka a matsayin maƙaryaci. Ka yi magana da waccan, ka yi magana da waccan, ka yi magana da waccan, kuma duk wacce ka nema ɗin nan ƙila ko kaɗan alƙawarta mata, ka sa mata rai ta jawo daga baya, ashe ba daga gaske kake ba, ko kuma daga gaske kake ba ka da takamaiman sanin haƙƙin alƙawari na Allah subhanahu wa ta'ala kan abubuwa.
Ka yaudari waccan, ka dugunzuma hankalinta, ka tada hankalin iyayenta, ka yaudari waccan, ka tada mata hankali, ka tada hankalin iyayenta, haka dai ba daidai ba ne ba. Kuma ai kana da 'ya'ya, in baka same su ba za ka same su, kuma fen ɗin za ka ji shi yadda yake. Kana da ƙannai mata, kana da yayye, kana da 'yan uwa mata wanda su ma an yaudare su ba za ka ji daɗi ba. Don haka da abubuwa da yawa suna nan a duniya mutum na son su, amma don Allah ka bar taya kayan mutane in baka da kuɗi. Ka je can ka taya kaya, ka je can ka taya, ka je can ka taya, kuma baka da kuɗi ko baka tashi sayi ba, sai ka fasaru da wani irin kama ta maƙaryaci. Ina son sayan jirgin sama, har yanzu ni ban ji ko nawa yake ba, ban taya ba, ban nemi jin bayanin kuɗin shi ba. To sai in na samu kuɗin na ga sun zo kusa in ji to nawa jirgi yake. To amma ka je ka tambaye kuɗin jirgi, kila ma haka sa wani ejen ya taka ki ɗiga ya kai ya komo ya je ma kuɗin da sauransu, kuma ashe dai ba kuɗin. Wannan gaskiya zai mutum za a fasara shi da makareci. Ya kamata mazaje su ji tsoron Allah. Kana samun irin wannan cases ɗin da yawa da yawa. Ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba idan wani abu ya faru irin wannan, an samu kuskure akan hanya na son da kake ma wata ya yi expiring, so yana expiring ya ɓaci ko a canza ra'ayi, in dai ba da gangan ba, da nahin yaudara ba. In wani abu ya taso an canza ra'ayi, to a zauna a kwatanta ma wacce aka canza ra'ayi a kanta dalilin da yasa aka canza ra'ayin da canjin ra'ayin da kun ba da haƙuri da fuskanta waɗansu abubuwa. Amma kada a yi ta jan abu kuma ya zama yaudara, ya zama yaudara, a yi ta ja, a yi ta ja har abu ya zamo wani abu na cutarwa. Ba shakka musulmi na ƙwarai, man salimal muslimuna min sharri yadi wa lisani, musulmi na ƙwarai wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, bai cutar da su da hannunsa, bai cutar da su da harshensa, shine musulmi na ƙwarai. Wannan ɗabi'a ana son mai zama musulmi ba shi da halayya cutar da wani da kowace irin kama. Allah ya mana tawfiqi. Allahumma amin. To mu je malam. Amin ya rab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am. Za mu tashi a sura a aya ta 9 a cikin wannan sura ta suratul Tahrim, wadda ba shakka ina da kyau mu tattaro hankalinmu ƙwarai jama'a. Wannan sura ta da girman sha'ani ƙwarai, kuma za ka ga duk inda Allah maɗaukakin sarki Ko duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗauko a cikin wannan sura ana tattauna shi, abu ne mai alaƙa kai tsaye da rayuwa ta musulmi da yadda zai gyara zuciyarsa. Ku sani 'yan uwa masu albarka, wato ayyuka sun kasu kaso biyu. Akwai ayyuka na gabbai, akwai ayyuka na zuciya. Ayyuka na gabbai ba su da wata alfarma, ba su da wani mikidari, ba su da wani alkhairi, ba su da wani matsayi in ba ayyukan zuciya sun inganta ba. Duk sadda ayyukan zuciya suka yi kyau, to za su kyautata ayyukan gabbai ne. Idan mutum zai ta wahal da gabar shi ya ta aiki, amma bai samu gyara ayyukan zuciya ba, to wannan wahala da yake ta banza ce fa jama'a. Kamar yadda aka sani, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka fa da niyoyi suke tafiya. Niyya kuma mahalluhu alqalb, zuciya ne take kulla niyya. Idan niyya ba ta da kyau, to aiki fa ba shi da kyau. Sannan ku sani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ikhlasi aikin zuciya ne. Ikhlasi aikin zuciya ne. Ba wani aikin gaba da ke samun tagomashi idan ikhlasi bai shiga ba ciki. Hakanan dukkan nau'in tsoro da ake yi wa Allah, ka sa shi taƙawa, ka sa shi abin nan makhafa, ka sa shi khashiya, duk abin da zaka bashi na magana tsoron Allah, wanda shi ma babban abu ne. Ittaqullaha haythu ma kuntum, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ittaqillaha, ittaqillaha, wattaqullaha wal tanzuru nafsun ma qaddamat. Daga duk takawa takawa aikin zuciya ne. Idan mutum bai girka kayan aikin yadda ake girka takawa a cikin zuciya ba, sai fa mutum ya gaya maka shi taƙi ne, amma in ya fasara maka takawata sai ka ji kamar wasan yara. Ya ce maka shi mai tsoron Allah ne, ka ce masa ya ake tsoron Allah? In ya gaya maka shi yadda yake jin tsoron Allah, shi a yadda yake, hauhawar abin ya saba da yadda shari'a ta ce, to nan ba tsoron Allah ba kenan, wani abu ne daban na al'ada ko na wasan yara. Shi tsoron Allah sai an yi shi yadda Allah ya ce, kuma da zuciya ake yin shi. Sannan so da kuke ganin shi yan uwa, so addini ne. Don manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ma sai da ya kora imani, ya ce wallahi lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Na rantse da Allah ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Walan tu'minu hatta tahabbu, ba za ku taɓa yin imani ba sai kun ƙaunaci juna. Almahabba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku bai zama mai imani sai ya so ma ɗan uwansa abin da ke so ma kansa. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kalmar so aikin zuciya ne, da zuciya ake so. Za ka ga irin ƙarfi da aikin zuciya ke da shi a wajen Allah, to ya fi aikan gabbai. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya faɗa cewa wato baya duban jikunkunan mutane, baya duban kamanninsu, baya duban wasu abubuwa nasu na ayyuka, kaɗai yana duba zuwa ga zukatansu ne. Zukata, ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zukatan waɗansu mutane ga su musulmi, amma akwai ciwo, akwai rashin lafiya, da suka yi ko oho da gyaran rashin lafiyan, fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙyale zuciya sai ta taɓarɓare, aka samu deterioration. Ka san cewa an ƙyale shi taɓarɓarewa yake, sai cutar ta ƙaru, sai taɓewa ta tabbata gare su. In ka kalli surar nan, tana ta magana kan wato kare kai daga wuta, tuba, ga kuma kalmar jihadi an kawo. Jihadi nan yana da ma'anoni daban-daban. Ita wannan kalma ta jihadi ta zo da fi'ili madi, ta zo da fi'ili mudari'i, ta zo da amri, ta zo da masdari da mushtaqat nata. A cikin Alkur'ani an ambace ta sau 41.
Kalmar jihad, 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 jihad. Jihadi abin da ke zowa cikin zukatan mutane kai tsaye da an ce jihadi, kamar yaƙi na ɗauki makami ko abin nan a yaƙi, shi ma jihadin ne, amma dai ba shi ba ne ba kaɗai abin da ake ce ma jihadi. In ka ɗauki wannan faɗa ta Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina, ko walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladhina jahadu fina, nan kaga za ta fasaru da ƙoƙari. Wanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkinmu, a cikin hanyarmu, Allah ya rantsuwa ce lanahdiyannahum, wallahi wannan lamul qasami ne, lanahdiyannahum ga nunun tawkida sagila, wallahi sai na shiryar da su hanyata. In dai sun gwada kwaɗayi, in dai sun gwada suna buƙata, in dai abin ya burge su, in dai sun yi fata, in sun yi addu'a ganin wata nagarta ko a ransu su ce, ya Allah ka bani dama in nagarta, Allah ina roƙonka nagarta, Allah ka bani kaza in tsaya ga addininka. Allah ce na rantse da girma na da buwayata sai na taimaki wannan ya tsaya din. Kaga nan mujahada ne. Yace wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi. Wannan wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙoƙari a cikin tafarkin Allah matuƙar ƙoƙari, ku yi ƙoƙari a cikin tafarkin Allah matuƙar ƙoƙari, ai haqqa jihadihi, irin ƙoƙarin da ya kamata a ce kayi. Abinda ake nihi a nan, wato ta da kai, mai da hankali. In Allah na abin shi ka kula, bai son yana abin shi ba kai ko oho. In ka baras kai ko oho sai maka ko oho. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi wata rana yana darasi a masallaci. Yana cikin darasin sai wasu mutane uku suka shigo masallacin. Da suka shigo ɗaya sai suka ɗan tsaya gefe suka ɗan tattauna haka, suka yi ɗan kuskus haka. Ɗayansu sai ya ratso jama'a, ya matso ya matso, ya shigo har kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna jikin wata fila. Ɗaya ya ɗan fara ratsowa sai ga yana jin kunya tsatsallaka mutane, sai ya tsaya daga can sai ya zauna. Ɗaya kuma sai ya kaɓa kai ya fita. Sai Annabi ya dakata da darasi, ya ce masa habbai, kuna so in ba ku labarin mutanen guda uku wanda suka shigo masallaci muna wannan darasin? Suka ce eh ya annabi Allah muna so. Sai ce ammal awwalu, kun ga na farkon su faqad awa fa'awa hullahu, ya taro kan shiga alkhairi da muke yi, abin da muke yi ya burge shi, tattaunawa ta masa daɗi, sai ga shi ma yana da sha'awa. Sai Allah ya ji daɗi tun da ya gwada yana da sha'awa da abun shi, sai ya taho. To wannan ɗin ya taro, Allah ya taro shi, ya masa gafara da aljanna. Wa amma thani, amma na biyansu istahaya, ya ji kunya kada ya ratso cikin mutane har sai ya zo ya gwada kwaɗayinsa a cikin matsowa nan kusa. Fastahaya min hullahu, Allah ya ji kunyarsa, shi ma an masa gafara. Wa amma thalithu, amma na ukunsu faqad a'rada, wannan ya kau da kai. Fa a'rada Allahu anhu, Allah ya kau da kai daga gare shi, an kore shi daga rahama. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai son kau da kai. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. In kun ji ana karanta alqur'ani ku saurara, ku yi shiru, ku gwada ladabi da ƙaunar abin. La'allakum ai haqiqatan, je mun yi magana la'alla ko inna annaka anna lakinna laita la'alla, abin nan mun yi magana abin nan asma'u taraji da tamanni nan wato la'alla la'allakum turhamun ai haqiqatan turhamuna. Nan kalmar la'alla tana gwada in dai kun saurari alqur'ani da girmamawa da son Allah da kuma gwada abin da Allah ke yi ya burge ku, to za a yi muku rahama. Allah madaukin sarki ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya ko oho ya kau da kai daga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci a nan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma in alqiyama ta tsaya mu tashe shi makaho, ba shi gani. Duk wannan kwamacalin da ake da wannan ruguntsumin na tashin alkiyama, ana tsawarwacin mala'iku, wuta na ƙaraji, shi a makaho ya tashi.
Qala, sai ya ce, Rabb, ya Allah, lima hashartani a'ma, me yasa ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, wal hali can duniya ina gani. Qala, sai Allah ce, kazalika, yadda dai ka gani ɗin nan, atatka ayatuna, ayoyin mu suka zo, fa nasita ha, kai mata ko in kula, wa kazalika al-yawma tunsa, haka zan manta ka yau a cikin wahala. Allah bai mantuwa, haka zan ƙyale ka da gangan a cikin wahala. To abin da ke jihadi jama'a, ƙoƙari in ka ga wani abu na Allah ka girmama abin, ka so abin, ka ƙaunaci abin, ka kula da abin, kuma ka yi fata. Wannan jihadi ne kuma kulawa ce. To duk abin da mutum ya yi irin wannan, sai ka ga Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya samu wani kaso cikin abin. Wannan kalmar jihadi da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, ai ka yi ƙoƙari a cikin kafirai, bisaifi, da takobinka, wal munafiqina, annabi ka yaƙi munafiƙai, bil lisani, da harshenka, wal hujja, da dalili. Fa innahum, don su munafiƙai, min dimni qaumika, wato suna daga cikin mutanenka. Su ba su hito suka ce kafirai ba ne ba, su ha suna nan tare da musulmi, amma zuciyarsu ba ta yadda ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humu sufaha'u walakin la ya'lamuna ko la yash'uruna, la ya'lamuna. In an ce ku yi imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani, sai ce mu yi imani kamar wawaye ne mu, kamar yadda wawaye suka yi imani. Kaga kenan wato kafirai ne, kafirai ne a zuci, amma kuma musulmi ne ana tare. Suna ai munafikai ake magana a kansu. To su ai ta kafa musu hujja ana jan su, domin su suna cikin al'umma ana tare da su. La'alla Allah, ta yi Allah yurshidu ba'dahum, wato ya shiryar da wani sashen su, fataqihim bidhalika nara, sai ka kare su da wuta daga wannan. Wato ai wanda ka zo kai masa tsaye, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ce, misali na da al'ummar duniya, misalin wani mutum ne da ya zo ya hura wuta saboda wata buƙata tasa daban da wannan wutar, ba don ƙona ƙwarin daji da sauran filfilo da sauran abin nan dabbobi ba. Su kuma da aka hura wutar sai suka zo suka tayan mata, suna ƙoƙarin su faɗa, sai aiki ya zama masa biyu. Yana son ya hura wutarsa don ya yi amfani da ita, kuma yana ƙoƙarin kange wa'annan abubuwa masu neman haɗa a ciki, ba don su ya hura ba. Yace ita wutan nan wadda Allah maɗaukakin sarki ya tanaje ta, ba makasudinsa ba a zo a shiga ciki. Makasudinsa in zo in kore mutane, in ƙoratar da su, in firgitar da su, in gargaɗe su daga wutan nan su nisance ta, ba zo su haɗa a cikinta ba. To ƙoƙarin kange su daga wutan, to ƙoƙari ne wato wanda Allah ya ce u anfusakum ɗin wa ahlikum. Shi ya sanya wato manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, mutumin da ya karanta alkur'ani ya sabka kuma yake aiki da abin da ya karanta, in yayi tsaye a cikin aiki da alkur'anin, to sai ya ceci dangin mahaifiyarsa wanda sun cancanci shiga wuta mutum 100. Sai ya ceci dangin mahaifinsa wanda sun cancanci shiga wuta mutum 100. In aka yi wannan magana sai ka ɗauka lahira ake magana. Kamin aje lahirar, abinda ake nufi yana zuwa ziyartar 'yan uwansa, yana zuwa ziyartar mahaifiyarsa da dangin mahaifiyarsa, yana ganin kusakurai ana yi, yana yi musu gyara. Duk sanda ya ga kuskuren nan ya yi gyara, ya ceci wanda aka yi wa gyaran kada ya afka wuta. Duk sanda ya ga wani abu na shirka an yi shi, ya ce wannan shirka ce ku gyara baba, wannan shirka ce ku gyara gwaggo, wannan shirka ce ku gyara inna, to wannan ya yi gagarumin ceto, ya kare su daga wuta. Hakanan kuma ya ziyarci marasa lafiya, ya je Sai ya iske wani mara lafiya cikin dangunansu ya kai gargara, gashi gargara amma ɗakin duk a ƙazance, da bauli da ba haya da rashin tsafta, ga hotuna cikin ɗakin, ga DJ DJ, ga kalangu a ɗakin, ga garaya, ga molo, ga ganga a ɗakin. Ta yi mala'ikun rahama ba su wannan ɗakin ba. In ka ga ya mutu kawai mala'ikun mutuwa ya zo ka makare shi. Amma zuwan mala'ikun rahama sai an gyara ɗakin, a tsabtace, a gyara ce, ba a jinya jama'a haka nan, a ɗauke mara lafiyar nan, a sake masa wuri, a gyara wuri, a abin a sa turaren ƙamshi. Ku cire hotuna, in akwai hotuna mala'ikun rahama ba su shiga. Ku hidda wannan gangar, ku hidda wannan molan, ku hidda dijen nan. Sai ya gyara atmosphere ta zama conducive. Ana gama gyara sai mala'ikun rahama su shigo, sai su karɓi rayuwar wannan mutum. Ya cece shi, ya cece shi, ya sa ceto. Masu jinya ba san cewa ana karanta mara lafiya kalmar shahada ba. Jira yake kawai a dan faɗa ya kama. Shigowarsa ke da wuya, ya ga alamun gargara, dama yana da ilimi. Ya fara ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Mara lafiyan ya kama ya cika da ita, ya cece shi. Manzo Allah ya faɗa man kana akhiru kalamihi ko la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda magana ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah ya shiga aljanna. Kaga ashe kenan ma'abucin ilimi yana amfani da ilimin a cikin al'ummarsa, to ceto yake bisa ceto, ceto yake bisa ceto tun kamun a je lahira. In an je lahira sai yayi babba. To wannan jahidu fillahi haqa jihadihi, an ya ayyuhan nabiyyu jahidul kufara bisayfi wal munafiqina bil lisani wal hujja, a gyara musu kuskuren su. To wannan kalman wato ana nihin ta yiwu Allah ya shiryar da munafukan nan da hujjojin da annabi ya faɗa, ta yiwu Allah ya shiryar da kafirancan da takobi da aka ɗaga musu ga walƙiyar shi suka tsorata, wanda yake in an yi haka mamadin su shiga wuta sai zama an kange su daga wuta sun koma aljanna. Ta zan fataqihim bi zalika nara, sai ka kare su da wuta daga wannan allati wa qudu hannasu wal hijara, wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Wa ghluz alaihim, annabi ida gaske bil intihar wal maktu, wato ka kyare su, ka gwada masu munin abin da suke yi, ka tsane su in tsana za ta yi amfani a wurin. Abin da ake nufi wato ka sa tsana. Wasu mutane suna gane sun yi ma annabi laifi saboda canjin fuska kawai. Wata rana manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi da sahabbai sun fita, ina duniya ake ta ƙawata ta, wannan ai aikin baban giwa ne. Shine abin nan, me ake ce mace wannan, a wannan kalmar da annabi ya amfani da ita, wato abin ne mara amfani, vanity ko abu mara amfani. Shikenan mutumin amma bai na aka yi, amma annabi ya yi magana sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin ya zo masallaci suka gaisa da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi na masa walwala, ya saki fuska ya shimfiɗa masa, ce ai baban wance sanda zuwa, mijin wance ya ɗan gari kaza, haka da walwala sosai. Amma da ya zo suka gaisa da annabi haka tususu haka da ya miƙa masa hannu, kana lafiya? Ya ce lafiya lau. Shikenan ya ɗauke kansa. A aka yi ta yi haka, ya ce shi fa ba haka annabi ke masa ba. Ranar sai ke kokanta wajen waɗansu, ce ni annabi ya canza mani, annabi ya canza mani, ni na zo da sai in ga yana ta haba haba da ni, amma da yanzu kawai in ya ban hannu a tuzgune haka sai in ga ya ɗauke fuskarsa. Sai wanda yake gaya wace ina ga ko anya abin nan ba shi rasa alaka da wannan ginin nan da kai na sabon gidan kan nan fa, don annabi ya yi magana lokacin akan abin nan. Ya ce me ya ce? Ya ce kaji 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 kaji. Ya ce to in haka ne kawo bari in gyara. Kuma ni iko na Allah ya je ya ɗauko ma'aikata duk aka rushe wannan ƙubbobin, aka rurrushe su. Kuma ɗan kwana kaɗan sai annabi ya bi wajen, sai ga an rushe ƙubbobin nan. Sai kuma yake ce ma abokan da suka taho wajen, yake ce halama wani ya yi masa magana abin da na ce. Sai wanda ya magana ya ce eh haka ne ya Rasulullah, na yi masa magana. Ya ce ya kyauta ma kansa.
Da ya dawo suka gaisa annabi, sai ga kamar da faro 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 faro. Kaga da fuska ma da ya ce wal maqtu ko da fuska ma ka kwatanta mutane kusakuransu, ka gallaza musu inda ya kamata a gallaza, inda ake buƙatar gallazawa. Li'annal kafira, domin shi kafiri galizul qalbi, zuciyar shi tana da kabri, zuciyar shi mai gwabi ce, dan abu kaɗan baya masa. Wa tab'u, kuma ɗabi'a sama mai kaushi ce, yana buƙatar a kausa masa a cikin magana. Fala yasluhu ma'ahu allinu, wato wani lokaci kafiri sassabci baya masa, tafshi baya masa in ba da tafshin ya zo ba, ko kuma inda aka ga cewa tafshin zai yi amfani. Allah madaukakin sarki yana cewa a waqatuluhum a haythu saqiftumuhum wa akhrujuhum min haythu akhrujukum wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum 'inda al masjid al harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahaw fa inna Allaha ghafurur rahim. Wato kawai in sun muku mu'amala ka kausa, ku kausasa musu. Wannan kafiran da ake magana a kansu kafirai ne Banu Quraiza ne da Nadir da Kainuka, sun kausasa ma manzon Allah mu'amala. Allah ya ce ka kausasa musu. Za ka ga maƙiyan musulunci suna cewa wai an ce jahidul kufara wal munafiqina wa ghluz alaihim, wai kafiri kar ka daga masa kafa, kai masa kaushi kullun, kai masa bakan magana, a in ya maka kenan. Wannan su sun yi ne ake musu. Amma kafiri abokin hudda ne, abokin zama ne, abokin mu'amala ne, ya halatta ka saya wajensa ya saida maka, kai masa magani, ya nemi magani wajenka, ka ba shi rance, ya baka rance. Duk wata hudda tsakaninka da wanda ba musulmi ba za ku yi. Ba ce aka kawai tsakaninka da su ba sai faɗa bisa wannan ma'ana wannan ayar. A wanda suka gallaza ma annabi ne Allah ce gallaza musu. Aya kuma ta gwada cewa haka din ne za a yi. Abin nan jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, sakamakon mugun abu mugun abu, wanda ya maka mugun abu ime mugun abu shi ma. Allahumma amin. Wa ma'awahum jahannam, kuma in har suka sake duk abin da ake na kwankwasa ƙofar su ba su buɗe ba su karɓi imani, suka mutu a haka, makoma su wuta, yan wuta ne. Wa bi'sal masir, kuma tir da makoma ta zama wuta almarjiya. Wato ya kasance duk mutum ya gama abin da yake yi ya zama makomarsa wuta ne, to ba shakka an yi ragon azanci, an yi ragon azanci, kuma wato an taɓe, shine ƙarshen taɓewa, mutum a ce ya shiga wuta. To nan yan uwa masu albarka, sha'anin munafuci a cikin musulunci ake yin sa. Sha'anin munafuci a cikin musulunci ake yin sa, kuma galibi munafukai a cikin musulmi suke. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa in salla wa in sama wa za'ama annahu muslimun wa man kanat fihi khasalatun minhunna kanat fihi khasalatun minan nifaqi hatta yada'aha. Ɗabi'a guda huɗu, duk wanda ke yin su ya haɗa hudun, to ya cika cikakken munafiki bu hudun kake ce 40. Amma wa man kanat fihi kasaratun min hunna, wanda ke da ɗaya daga ciki ɗabi'un, ɗaya ce ko biyu ko uku, to in biyu ne rabi munafiki rabi mutumin ƙwarai. In uku ne kashi biyu bisa ukun shi, a kashi uku bisa hudun shi munafiki. In ɗaya ce yana da wani ɗan sofa ne, wani ɗan ɗaure na munafici. Wa in salla wa in sama, ko da ko kaga yana sallah yana azumi, wa za'ama annahu muslimun, kuma ya riya da bakinsa cewa shi musulmi ne, munafikin dai ne. Wani ɗabi'u ne? Ta farko ce idza utumina khana, in aka bashi amana zai ci amanar. Wanda duk kaga bai mai da cin amana komai ba, in an bashi amana sai ya ci, sifa ce ta munafici. Wa idza haddatha kadhaba, in kuma zai yi labari sai yayi ƙarya.
In zai faɗi magana sai ya faɗi ƙarya. Wa idza ahada gadara, kuma in yi alƙawari ya saba. Wa idza khasama fajara, in aka yi husuma da shi kuma ya fajirci, shi bai yafewa. In wani abu ya haɗa ka da shi, ko ka ba shi haƙuri bai yafewa, ko jama'a ta taru ta ba shi haƙuri bai yafewa. In wani abu na damuwa ya same shi sai dai ya yafe a banza haka, ya bari a banza, amma dai ba zai bari ba don an ce don Allah ko don manzo ko don zumunci ko don wani abu, baya bari. Kenan wannan sufofi guda huɗu sufofi ne na munafukai, amma kuma da su ake rayuwa cikin musulmai. Abin yana da haɗari ƙwarai. Dole kowane musulmi ya yi bakin ƙoƙarin shiga ya khallase kanshi daga sufofin nan guda huɗu. Sufofi ne munana wanda suke kai mutum ga shiga wuta. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana cewa iyakum iyakum wal kadhib, iyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. La yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ku guji ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum ga aikin fajirci, ya zama fajiri. Shi kau fajirci yana kai mutum ga shiga wuta. Mutum bai gushewa yana ƙarya a cikin maganarsa, yana kirdadon ƙarya, har sai an rubuta san maƙaryaci a wajen Allah. Wanda duk aka rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah, condemn, condemn, ya gama, ya ɗauki mummunar sifa daga cikin munanan sifofi. Can alauhul mahfuz a ce an rubuta shi haza kazzabun, wannan maƙaryaci ne, abu yayi muni. Ƙarya kuma ko da kake gani kamar ta wasa ce, ta wasa kawai haka nan wani mutum ya ɗauki alƙalami ya rubutu a wani gari mai suna kaza, an yi wani mutum kaza, ya bashi suna, ƙirƙirarren labari haka kawai ya share ƙarya feji 100. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibuna wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Shi yasa suke wancan ƙaryan. Qul attakhadhtum inda Allahi ahda. Wancan maganan aikin Yahudawa ne, su ɗauki abin rubutu su rubuta ƙarya ƙirƙirarra. Shehu Ɗan Fodiyo rahimahullahu yana magana kan ƙarya da abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙyamata nata. Ya ce hatta gaishe-gaishen Fulani a ciki akwai ƙarya, haka gaishe-gaishen Hausawa a ciki akwai ƙarya. Ya ce idan an ce kwan lahiya ku, ce lafiya lau, kuma da ciwon kai ya tashi. Ya ce to me zai hana a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya al'amura an tashi lafiya, ce alhamdulillah, ya kaza alhamdulillah, ya kaza alhamdulillah. In zamzam ka ce alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. In kuma akwai ƴan matsala ka ce alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ta mai a wajen ƙoƙarin amsa wannan. Al'adun Hausawa a ce ai jika ya ce abin nan, kaka ya ce jika matarsa, ko wannan abin taubashi ya ce taubashi yaronsa, da wannan wasa da ake na taubasantaka. Kila an san kalmar taubashi? Taubashi dan mace da dan namiji, wasan dan mace da dan namiji, wasan taubasantaka ne. Ya ce ai yaro na ne, kaga can yaro na ne, kuma ƙarya yake, ba yaron shi ba ne ba. To an ce in so samu ne ƙarya har ta wasa musulmi ya guje ta, ƙarya har ta wasa. Wannan abu ya kai mutane ga samun nasara, babban nasara. An ce wani annabi daga cikin annabawa ko ya samu annabtarsa ne ta hannun mahaifiyarsa, ita kuma saboda gaskiya take faɗa ko da wasa, ko da wasa ba ta ƙarya ita.
Ba ta ƙarya. Annabi Dirdis ko? Dirdis da aka faɗa. Shi afwan, Annabi Yunus ibn Matta. To shi Dirdisu annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'ila. Ya tafi wa'azi wajen wata yara inda suke zaman caca, 'yan caca ne wurin. Ya tafi yana masa wa'azin caca, kai jama'a caca ba ta da kyau. Suka ce mutumin nan ya dawo gobe kowa ya samu sanda. Sun zo sun fara cacar, ya ɗauka wa'azin shi ya shiga, ashe bai shiga ba. Ya zo ya fara wa'azi sai kowa ya ɗauko guduma, sai ya ruga da gudu. Suka bi shi kayya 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 ku tare. Shikenan ya tsere musu, sai ya faɗa gidan wata mata tana da ciki juna biyu. Sai ce mata, don Allah Banu Isra'ila suke neman su kashe, don Allah ki ɓoye ni. Ta ce to ka san ban ƙarya, ka kwanta ga hakin dabbobi nan in zuba maka, Allah sa in sun zo kasu tambaya. Ya maza ya kwanta, ta ɗebi haki ta ɗabiya masa. Tana gama zuba hakin nan jikin shi sai ga sun tsallako. Ce baiwa Allah, don Allah baki ga wani mutum ba nan wajejen? Ta ce ga nan cikin ciyawa. Suka ce kakkire na mana wayo, dole gyale ta. Sai suka yanka suka tafi a guje. Shi ne daɗa da ya tashi ya ce to wannan mata ba shakka kin cika mumina, Allah ya miki albarka, ga alamu kina juna biyu. Ta ce eh tana juna biyu. Ya ce namiji ne cikin insha Allah, ina roƙonka ya Allah ka ba abin da za ta haifa annabta. Aka samu Yunus ibn Matta. Mata din wannan mahaifiyarsa ce, saboda abin albarkar da ta yi ne Allah ya ba ɗanta annabta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wanda suka imani ku ji tsoron Allah ku zame tare da masu gaskiya. Ko kan maganan Ka'ab ko da sauran abokaninsa wanda suka yi gaskiya a cikin maganar yaƙin Tabuka. Wannan gaskiya jama'a mu yi ta kirdadonta, mu yi ta ƙoƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidiq, ina umuta ku da gaskiya. Fa inna sidiqa, domin gaskiya ya hadi ilal bir, yana kai mutum ga zama na ƙwarai. Wa innal birra, shi kau zama na ƙwarai ya hadi ilal janna, yana kai mutum ga shiga aljanna. La yazalu rajul, mutum bai gushewa, yasduqu, yana faɗar gaskiya, wa ya taharra sidiqa, yana kirdadon gaskiya a cikin maganarsa, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah. Wanda ko aka rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah ya sha, ya samu nasara. To shi yasa mutum zai yi ƙoƙari ya faɗi gaskiya ko da yana ganin akwai wahala a cikinta. Ga gaskiya in ka faɗe ta kana ga akwai shiga uku, daure ka faɗi gaskiyar ka shiga ukun, in ka fita ka ƙara samun girman daraja. Kuma ba lalai ba ne ma sai ka shiga ukun, tana yiwa Allah ya kange ka daga shiga ukun sakamakon kayi gaskiyar. Sakamakon kayi gaskiyar sai ya kasance wato ka samu kariya Allah. An ce Allah yakan ba mutane dama irin wannan, mutum ya kasance jarabawa ta same shi, ya shiga wata tsaka mai wuya. Tsaka mai wuyan nan a hararo masa wata ƙarya, in ji zuciya ko in ji shaidan, wadda in ya faɗe ta mafita ce ruwa-ruwa, ga ta nan yanzu ya fita. Sai kuma ga kuma gaskiyar ita ce zai sha wuya in ya faɗe ta. Allah ya umarce mu cewa ku daure ko mun wahala faɗi gaskiyar, za ka samu mafita. Wannan Ma'azu Haɗeja ko? Ma'azu Haɗeja ina ga shi abin aka Ali Aqilu ne mai fasaha Aqiliya ko? In za ka faɗi faɗi gaskiya. Sa'adu Zungur ne? In za ka faɗi faɗi gaskiya ko mita ka ja maka kabiya. Ya ce haka ne editan mu na gaskiya wadda ta fi zuwan zinariya ko? Sai mu gode Allah shi ɗaya don shi ne sarkin gaskiya. Ya mallaki dukkan talikai na kwari da tudu da samaniya, aljanna mutum da mala'ika, dabba sari da tamaliya. Wannan ya yi ma gaskiya waƙa, ya waƙe ta. Amma dai da abin da ya buɗa, in za ka faɗi faɗi gaskiya komi ta ka ja maka kabiya. Wannan kalman hadisi ne annabi ya fasara. In ka faɗi gaskiya komi ta jawo, to ɗaukakar daraja ne a wajenka. Amma kuma an ga shan wuya ƙarya ta halatta. In an ga shan wuya kuma kai ka ji baka iya daurewa ka sha wuyar irin wannan, Sai ka yi ƙarya amma ba da gangan ba, kuma ka yi ta ranka a ɓace, hankalinka a tashe, cewa gaskiya baka ji daɗin ƙaryar nan ba. Can cikin rai kana faɗa cewa wannan ƙarya ce amma dai ban ji daɗi ba, sai ka faɗa ɗin ba komai. Shine abin da ake ce ma rukhsa ko? A cikin darasi na usul fiqh akwai al'azimatu war rukhsa. Al'azima war rukhsa, wato idan mutum yana da ƙarfi, da Allah ya ce fasbir annabi, fasbir, i haƙuri, kama sabara ulul azami min ar-rusuli wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Yi haƙuri annabi kamar yadda ulul azami min ar-rusuli suka yi haƙuri. Ulul azami min ar-rusuli su wane ne? Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne ulul azmi min ar-rusul. In Allah ya ba da umarni to kawai an gama, duk wahala, duk tsanani, ko mun tai dugu-dugu sai sun faɗi saƙon kuma za su tsaya a haka. In ka zama kana da azama irin wannan, falhamdulillah. Walaqad ahidna ila adama min qabl ko fa nasiya, sai ce falam najid lahu azama. Ai mun riƙe alƙawari da Annabi Adamu tun gabanin ku, ku ƴan Adam ku zo, ya manta da alƙawarin sai zama ba mu samu azama wajen shi ba. In ji Allah, falam najid lahu azama, ba mu same shi da azama ba. Wannan azama ana son musulmi mai riƙa-riƙo, mai riƙa-riƙo da gaskiya, duk wahala in ya ƙanƙame gaskiya to bai rabuwa da ita. Misalan irin wannan ina nan da yawa. Za ga abin ya ciran wasu, kaman Alhabib ibn Zaid ko rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Musailimatul Kazzab. Alhabib ibn Zaid, annabi ya aike shi zuwa Musailimatul Kazzab, ya rubuta takarda amsa wadda ya aiko ma annabi da ita. Annabi ya rubuta takardar ya ce Habib ka je da shi da yaronsa, ku je ku kai ma Musailama wannan takardan. Suka je suka kai masa, ya ce a ina, ai ni ban da matsala da annabi, ai ni dama can ai na da annabi ne, ni inda matsala take a ce ba za a yi recognizing annabta ta ba ne, na yadda annabi ne amma na Qurayshawa, to ni ma ina so a yadda ni ma annabi ne. Ya ce kai dan aikin annabi ya zaka ce, me zaka ce, ni ma annabi ne, ka yadda? Ya ce eh. Ya ce na ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musailama rasulallah. Ya ce ai ban ji, kunnuwa na ba su ban ganewa. Ya ce na ce ka ce, ya ce ai shi bai fahimta. Ya ce to bari in fahimtar da kai. Ya sa yaron sai ce ɗauko wuƙa yanke mai yatsa guda, ya ammula, ya gagire masa yatsa. Ya ce to ka ji bayanin sai ka karɓa. Ya ce ai ban ganewa. Ya ce za ka gane. Ya sa aka yanke masa, haka ya riƙa gutsutsure masa yatsu har ya kai ga ku'i na dama, har ya kai ga zira'i, har ya sa aka sauke masa kafaɗa, har aka dawo hannun hagu aka ciccire yatsun haka, har aka cire ku'i, har aka cire zira'i, har aka cire kafaɗa. Ya ce har yanzu ba gane ba. Ya ce har yanzu ban gane ba, kuma ba zan gane ba. A ce kai annabi ne, ba zan taɓa ganewa ba. Ya ce yanke mai hanci, ya yanke masa hanci. Ya ce yaya? Ya ce har yanzu. Ya ce yanke masa laɓɓa, ya yanke masa laɓɓa, haƙorin shi ga yau. Da kai ya riƙa ishara cewa bai yadda ba, haka ya gutsutsura Alhabib ibn Zaid har ya bar duniya. Da ya zo wajen yaron sai ce to kai ya ka yadda ni annabi ne? Ce ƙwarai mako. To ai bai iyawa shi yanzu, juriya irin ta wancan shi ba zai iya ta ba. Ya ce ba zai iya ba. Kuma annabi ya ce ba kai laifi ba. Ala mithli hadha fa in adu fa'ud. Akan irin wannan ne in ka ji zuciyarka ba ta iyawa. Shi yasa lokacin Ammar ibn Yasir ko da shi da mahaifiyarsa da babansa za su tafi abin nan hijira, kafirai suka tare su. Ina za ku? Za mu je Madina wajen annabi. To shikenan, tun da dai za ku tafi, ku tsaya mu sa ku wani aiki kaɗan sannan ku wuce. Wani aiki ne fa? Sai suka ɗauko wani ƙazamin zagi, suka ce ma shi Yasir ya zagi annabi a haka. Ya ce ba ya iyawa. Ce sai ka zage shi sannan ka wuce. Ya ce ba zai iya ba. Suka yi ta yi masa azaba, suka yi ta gallaza masa azaba har ya rasu bai zagi annabi ba. Aka zo wajen Sumayya mahaifiyar ita Ammar, aka ce ke ki zagi annabi, ta ce ba ta iyawa. Suka yi ta kuntata mata Har wani shaidani daga cikinsu ya riƙa sa mashi a gabanta yana daddakawa, har ta bar duniya bata iya furta kalmar zagin annabi ba. Da aka zo ga Ammar, ya kalli wahalar da iyayensa suka yi, sai ya yi zagin. Suka ce to wuce. Ya zo wajen annabi hankalin shi tashi, yana kuka. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce ala mithli hadha fa in adu fa'ud. Ya ce sadda kake zagin nawa ya kake je? Ce bakin ciki ya annabi da damuwa. Ya ce ai zuciya ba haka take ba, da baki ne kawai tilasta ka aka yi. To ko gobe in aka tare ka irin wannan kaji ba za ka iya ba, zaga din ba komai a wajen Allah, ba zagi ba ne ba. To wannan rukhsa ce. Ya ce amma fa ka sani iyayenka sun samu daraja ta kololuwa ta mutane masu azima wanda aka kashe su suna bakin daga akan kalmar ƙarya ba za su furta ba. Jama'a, gaskiya abu ne mai kyau, mahita ce ga duk wanda ya riƙe ta. Allah ya mana tawfiki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Allahumma amin. Akramaka wa minti 15 din ce na dan cire wanda muka makara akan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.